Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Gidan Uncle Sabon Salo kashi na biyu. Masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban wannan labarin naku. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro sai ku biyo mu. Uncle sosai ya sani abin da yasa take son barin gidansa kenan, saboda ta sha sa shi a gaba. Ta yi ta kuka tana roƙon da ya daina, ba ta so, babu haka tsakaninsu, shi kawunta ne, inda shi kuma kullum kamar ziga shi take. Tunda Fatima ta tsiro da tafiyar ta Umara yake cikin nishaɗi saboda ya san zai samu damar baje kolinsa da ‘yarsa kafin ta dawo. To amma fa a yau haƙurinsa ya ƙare, yana jin kamar idan bai kusance ta ba akwai matsala. Miƙewa ya cire kayansa tsaf, hatta boxers ɗinsa sai da ya cire, ya ɗauki wani ƙaramin tawul ya ɗaura a ƙugunsa, ya nufi ɗakin yaran. Ya ƙwanƙwasa, ta miƙe da sauri tana salati, ta yi musu addu'a ta fito. Gabanta na faɗuwa ya janyo ta jikinsa, ya manna ta da ƙirjinsa tare da zara tawul ɗin, ya goga mata banana ɗinsa da ke tsiyaya, ya ja numfashi ya sauke, yana jin yadda zuciyarta ke bugawa ya ce, "Mu je ki ci abinci, ki zo ki yi min aikin lada. Yau na rantse da Allah sai na huda ki. Huda, haƙurina ya ƙare, idan ban yi miki allura ba, ba zan taɓa samun nutsuwa ba." Ɗago kanta ta yi tana kallonsa tana mai girgiza masa kai, ta buɗe bakinta domin yi masa magiya, shi kuma ya yi saurin tsuke fuska. Ɗaga ta cak ya yi, ya nufi dining da ita ya ajiye ta, ya haɗo mata naman da ya shigo da shi ya ce, "Bismillah." Saurin tura hannunsa ta yi ta ce, "Ba na ci Uncle Fata, don Allah kada ka yi min komai, kada ka raba ni da mutuncina, kada ka cutar da ni. Ni ba na son abin nan da kake min, idan na yi kamar zan faɗa wa Ammi sai na kasa, kai kuma ka kasa dainawa." Hannu ya ɗora a bakinsa alamun ta yi masa shiru, ya zaro mata ido tare da matsawa gabanta, ya tsugunna, ya kamo hannunta, ya ɗora a kan antena ɗinsa ya ce, "Kina nufin duk wannan kumburar da ta yi iyakar wannan kalaman ne za su sanya ni na janye ƙudurina a kanki? Huda, ke har yanzu ɗanya ce, shi yasa nake son cika miki halittarki. Ke bari fa ki ji, taimakon ki zan yi na cire miki wani abu da ya hana ki girma daga gabanki. Ina cire miki shi za ki fara girma, ki san inda yake miki ciwo." Zama hannunta ta yi daga kan antena ɗinsa da take ta numfashi. Ta miƙe za ta bar gurin saboda ta lura kawun nata ya yi nisa da yawa, ba zai taɓa jin abin da take ji ba, zuwa yanzu tsoronsa take ji. Ba shi da kunya kuma ba shi da tsoro, daren shekaran jiya ya kasa goge mata saboda tsabar ya sa shaiɗanci a ransa. Maganin bacci ya ba wa matarsa, ya taso cikin dare ya buɗe ɗakinta, kasancewar ya zara mukullin ɗakin nata tun da ya dawo. Kawai sai ji ta yana murza kan nishaninta, yana tura mata yatsa a balbo ɗinta. Ta zabura ta miƙe zaune tare da sanya masa kuka, jikinta na rawa saboda zafin da ta ji da kuma tsoron da ya mamaye ta. Nusi ce ta bata labarin irin wahalar da ta sha ranar da yayanta Umar ya fara sanin ta mace. Shi yasa duk take a firgice, tsoro ya hana mata ta fahimci inda ya dosa. A ranar ba ta yi aune ba sai ta ji ya ɗauke ta da mari, ya danne ta, ya dinga goga mata antena ɗinsa a gabanta. Yana dannawa tare da sanya yawunsa a gurin, ita dai wahala ce ta sa ta suma, ashe ganin ta suma ne shi ya sa shi ƙyale ta. Ya san tunda Fatima tana gidan komai zai iya faruwa. Firgigit ta dawo daga hayyacinta lokacin da ta ji hannunsa saman na shanunta yana latsa su kamar balo. Ta ja numfashi tare da riƙe hannunsa tana jin yadda ɗumin jikinsa ke ratsa nata jikin yana saukar mata da kasala. Ƙasa ya da ita ya ɗauko wata allura a gefensa ya kama damtsenta zai yi mata. Ta zabura da gudu ta yi saurin riƙe ta yana mata kallonsa da yake sanya ƙirjinta lugude. Dole ta tsaya jikinta na rawa, ya tsira mata allurar, ya ɗauko wani shayi mai zafi ya bata, ya ce sai ta shanye. Kan dole ba don taso ba ta shanye, tana gama sha gumi ya rinƙa karyo mata. Ta ringa jin jikinta yana wani zumzum musamman gabanta. Take ta kama mammatsa ƙafafu. Shi kuwa shaiɗanin ya zuba mata ido yana ganin yadda take rawar cinya yana murmushi, ya san yau haƙansa na shekara da shekaru zai cimma ruwa. Miƙewa ta tana riƙe gabanta tana cize leɓe tana hawaye, ta matsa gabansa ta yi saurin kama antena ɗinsa ta ce, "Uncle."
Sake tura mata antena ɗin ta saye ta ringa murza ta, yana lumshe ido yana wani hura hanci. Ya haɗa ta da jikinsa, ya zare rigar jikinta, ya ringa shafa mazaunanta, yana tura hannunsa ƙasanta ta baya yana jin yadda take. Ita ma ɗaga masa ƙafa ta ta sake tura hannun, suka saki numfashi tare da ɗaga ta cak ya nufi ɗakinta da ita. Ya kulle ƙofar da ki ya kwantar da ita a gadon, ya kwanta a gefenta. Kafin ya gama kwanciya ma ta murgino ta buɗe masa ƙafafunta ta ce, "Don Allah ka sha Uncle Fata, balbona zai fita, na shiga uku na ni Huda, wace irin allura kai min Uncle?" Murmushi ya ɗora bakinsa kan na shanunta yana tsotsa, yana cizawa, yana murza ɗai, yana shafo gabanta, yana jan zuciya sai bulbular da ruwa take mai yauƙi. Shi kuma ya ringa tura yatsansa yana karkaɗa shi saman fatar gabanta. Tuni zuwa lokacin ta gama ficewa daga hayyacinta, ta ringa turo masa gabanta yana ƙwaƙula kafin daga bisani shi ma ya kai ƙarshe. Ya miƙe ya haura samanta, ya buɗe ƙafafunta, ya saita mata aiki, ya ringa kokawar shigarta. Da ke ba a hayyacinta take ba, ko ɗigon zafin bata ji ba. Shi kam ya ma kasa shigarta saboda tantanin budurcinta mai kauri ne. Santsinta da garɗinta na ɗibansa, yana jin wani daɗi da bai taɓa jinsa ba, yau shi yake ji. Da ƙyar ya samu ya fara ratsa ta. Sai a lokacin ne Huda ta fara jin azaba na mamaye guraben daɗin da take ji, ta ƙanƙame shi ta rusa ihu. Ya yi saurin rufe mata baki da hannunsa, ya ci gaba da sukuwarsa a kanta, yana limshe ido yana faɗin, "Da daɗi Huda, akwai daɗi, wayyo Huda, da ma kin daɗe kina bani, na daɗe ina jin daɗi. Oh Huda, kullum zan ke yi miki, Allah ya saka wa Ammi da ta bani ke kika dawo gidana. Za mu ji daɗin, na san ke ma za ki ji daɗina. Duk macen da na mu'amala da ita ba ta sake marmarin wani namijin sai ni." Yanda yake yi mata abin a tausaya mata ne, duk ya fitar da 'yar mutane daga hayyacinta. Babu wata ragowar gaba mai motsi a jikinta sai idanunta kawai da yake a buɗe. Shi ma ba wai don tana gane komai ba, a'a, sai don kawai sun riga sun bushe. Bata san sanda ya gama ɗibar gararsa ba, ya ɗaga ta yana share gumi, yana tanɗa baki kamar wanda ya ci kilishi. Zama ya a gefenta yana kallon ta tumbur da ita, duk da ba yau ya saba tuɓe ta ya ƙwaƙule ta ba, amma sai ya ga yau ta fi koyaushe kyawun gani. Sake kwanciya ya a jikinta, ya ringa lashe ta da harshensa tun daga dokin wuyarta har zuwa cinyoyinta, yana sauke numfashi mai ratsa zukata. Yau burinsa ya cika, ya karɓi abin da ya daɗe yana muradin karɓa a gurin ‘yar tasa. Ya ji abin da yake so ya ji, ji yake duk duniya babu abin da ya kai wannan daɗi a rayuwarsa. A hankali cikin sarƙewar murya ya ce, "Huda, I love you. Huda, ina son ki tun kina zanin goyo. Ya zan yi da abin da yake rubuce?" Hannunsa ya mayar gabanta ya tura, da ƙyar ya fito da shi tare da zaro idonsa a firgice saboda jinin da ya gani mai kauri a hannunsa. Ya haɗu da ruwansa ya zama wata kala. Da sauri ya miƙe ya shiga bathroom, ya haɗa ruwa mai zafi, ya ɗauki wani antibiotic ya zuba a ciki, ya koma ya ɗauko ta kamar 'yar jaririya, ya saka ta a cikin ruwan, ya ringa gasa mata gabanta. Yana wanke mata shi, ya jima yana mata haka. Bata ko motsa ba sai da ya haɗa ruwa na biyu ya sa ta, sannan ta ji zuƙin shigar ruwan jikinta. Ta ciza leɓenta tana furta wasu kalamai da baya fahimtar me take cewa. A hankali ya kisin kuncinta ya ce mata, "Sannu mai Huda." Sai yanzu abin da ya faru ya ringa dawo mata, ta sake rintsa idonta. Zuciyarta na tafasa, jikinta na rawa, ta motsa ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uncle Fata, da gaske ne ka yi raping ɗina? Da gaske ne ka karɓe min mafi ƙololuwar darajata? Shi kenan kawu, ta faru ta ƙare, ka keta dukkan wata sauran alfarmata." Rufe mata baki yayi da tafin hannunsa ya ce, "Dalla ya isa haka, kanki aka fara ne? Huda, ni fa ba fyaɗe ne miki ba, kin sani inda fyaɗe ne niyyar yi miki, da ba yanzu zan miki ba, tun a baya zan yi miki, saboda haka ki yi min shiru mu rufa wa juna asiri. Sake kai hannunsa zai ci gaba da yi mata wanka, ta ture shi, ta miƙe da ƙyar, jikinta na rawa, ta fice daga bathroom ɗin, ta bar shi tsaye da sanyin jiki. Wankan yayi, ya ɗauro tawul ya fito, ya tarar da ita a sanye da dogon hijab a zaune a ƙasa, ta ɗora kanta saman gadon tana wani kuka mai ban tausayi. Matsawa ya gabanta, ya kai hannu ya ɗago ta, ƙafafunta ciwo suke yi. Ta janye tare da sake rushewa da kuka ta ce, "Me ribar ka Uncle Fata, me ka ji a jikina don Allah?" Baya son kalaman nata, hakan ya sa shi tura ta gadon.
Ya ɗauko wata allura ya sake nufo ta zai yi mata. Ta hankaɗe shi tare da ɗaukar wani kwaf na gilas, jikinta na rawa ta ce, "Na rantse da Allah idan ka ƙara taɓa ni sai na kashe kaina Uncle Shatima, ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Tun ban san kaina ba kake wulaƙanta min rayuwa, tun ba na gane me hakan yake nufi, har hankalina ya zo jikina na fara janye maka. Shi ne ka haɗa fulan ka raba ni da Ammi da Abba kawai saboda cika sa'arka a kaina, ta son ka lalata ni. Na tabbatar da ka samu dama Khadija yayarka mahaifiyata za ka lalata ba ni ba." Zubewa ta sake yi a ƙasa ta kwanta a gicciye, ta sake rushewa da kuka ta ce, "Ka cuce ni, ka cuci rayuwata, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba Uncle Fata. Ina da tabbacin da Amma za ta ji abin da kai min wallahi sai ta tsine maka." Jikinsa ne yake rawa ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa haka Huda, kada ki ɓata min rai, na yi miki abin da ya fi wannan yanzu." Yana faɗin haka ya juya a fusace ya fice daga ɗaki ya bar ta kwance tana kukan zuci da na fili. Da ƙyar ta tashi ta rarrafa ta haye gadon ta ja bargo saboda wani ciwo da kanta yake yi. Ƙirjinta ya yi mata nauyi, a ranta tana tambayar kanta, wai dama ashe haka rashin uba yake, rayuwarka ta shiga gallafiri. Shikenan yanzu duk wani shirinta ya rushe, shikenan yanzu shiri da tanadin da ta daɗe tana yi wa Musaddab ya rushe, shikenan yanzu ita ma ta zama irin 'yan matan da ake faɗa kullum. Sake rushewa ta yi da kuka tana kaɗa kanta tana ƙara dafe shi ga ciwon da jikinta yake yi mata. Da ƙyar ta miƙa hannunta ta ɗauko wayarta da take ta ringin ta latsa ba tare da duba mai kiran ba ta ce, "Hello," cikin in'ina ta yi maganar. Maminta ta ce, "Kwana 3 ina mugayen mafarkai da ke Huda. Jiya kam kasa bacci ne ina tunanin me yake shirin faruwa da ke." Kuka ta sake rushewa da shi ta ce, "Tun shekarun baya nake roƙonki ki ceci rayuwata da mutuncina, ki raba ni da gidan Uncle Shatima, amma kin ƙi. Gani kike yi kamar shirme na ne, babu komai, ba zan gudu ba, ba zan kuma ƙi masa biyayya ba. Sai dai ina so ku sani ni ƴa ce a tsakaninku, amma yanzu komai yana binne a ƙarƙashin ƙasa. Ba a yi ruwa ba balle ya bayyana, ku jira lokacin fitar tsiro, kafin lokacin ku nemi laujen yanke shi idan har za ku iya." Tana faɗin haka ta datse wayar ta ajiye, kiran duniya ta yi mata ta ƙi ɗagawa sai kuka take kamar ranta zai fita. Daidai lokacin ya fito da yaransa ya shirya su zuwa makaranta. Tunda ya san ita ba iyawa za ta yi ba, shiga suka yi lokacin wayarsa tana ruri. Yaran suka faɗa jikinta suna cewa, "Anty Huda, yau baki tashe mu ba sallar asuba." Ko kallonsu ba ta yi ba, ganin kiran wayar tasa ya sa gabansa faɗuwa. Ya ɗaga ya ce, "Yanzu nake tunanin kiran ki mai jego." Numfashi ta sauke ta ce, "Shattima, me yake faruwa a cikin gidanka ne?" Tsuke fuska ya ce, "Me kuma to?" Cikin sanyin jiki ta ce, "Huda na kira nake tambayar ta lafiya, take min wani zance da na kasa gane ina ta dosa." Goron numfashi ya sauke ya ce, "Ni ban san me yake damun Huda ba. Duk ta sanya wa kanta damuwa akan sunan nan naki. Ta ce za ta zo, na ce ta bari sai Fatima ta dawo daga Umara sai mu zo tare, amma tunda ta matsa babu komai, za mu zo nan da sati 2. Tsaki Amba ta ja ta ce, "Amma Huda akwai sakarya, shine ta bi ta damu haka?" Kallon da ya ga Huda ta tashi zaune tana yi masa, tana numfashi tana girgiza kai, ya sa shi kashe wayar ya matsa gabanta ta sauke idon ta ƙasa ta ce, "Allah ya isa na." Rufe mata baki ya ce, "Ya zama sirri ni da ke, akwai yara, ki tashi ga breakfast nan na shirya, ki yi ki sha magunguna, za ki ji ƙarfin jikinki. Idan na dawo akwai magungunan da zan taho miki da su. Ki ƙarfafa jikinki sosai, kada ki ba da ƙofar da za a gane wani abu. Na faɗa wa Fatima ba ki da lafiya, idan ta tambaye ki, ki ce cikinki ne yake ciwo." Yana gama faɗin haka ya juya ya fice da sauri ta bisa da kallo tana jinjina kai ta ce, "Azzalumi kawai." Tana nan kwance a ɗakin tana juyi har ƙarfe 2 matar gidan bata dawo ba. Ji take da ma za ta iya tashi ita ma ta shirya ta tafi tata makarantar. Ko banza ta yi hira da Nusi ta ji sauƙin zuciyarta. Da ke Nusi ‘yar halak ce kuwa sai gashi ta kira ta. Ta ɗaga, daga jin muryarta ta san ba lafiya ba, ta ce, "Amma dai baki da lafiya Hudi." Kukanta ta haɗiye, muryarta na rawa ta ce, "Kin je school ne?" Amsa mata ta da "Eh, yanzu haka ma ina school, na ga baki shigo ba, kuma kin san akwai text attendance na saraki ko?" Ƙasa ta da murya ta ce, "Ko na fada ne ba zan samu halatta ba, ba na cikin nutsuwa ta Nusi. Lalacewar zamanin nan tana bani tsoro. Muna jin abu a maƙota, gashi a kaina, ya zan yi ne Nusi? Uncle ɗina shine mafarin wargatsa min rayuwata, ƙanin mahaifiyata." Miƙewa Nusi ta ce, "Gani nan ke ina zuwa." Ƙit ta kashe wayar, ba ta fi minti 20 ba.
Sai ga ta a Zoo Road daga Northwest, mai gadi ya buɗe mata ta shiga, ta yi fakin, ta murɗa ƙofar ta shiga, ta nufi ɗakin Huda. A kwance ta tarar da ita tana da ƙunƙune cikin bargo. Ta naɗe bargon da sauri, ta kai hannunta jikinta ta ce, "Me ɗan akuyan ya yi miki?" Cikin kuka ta ce, "Komai ma ya yi min Nusi, ya karya min bajet ɗina, me zan faɗa wa Musaddam?" Jinin da ta gani ya ɓata milik ɗin bedsheet ɗin ne ya sa ta hasaso abin da ya faru. Ta ce, "Kina nufin ke ma fyaɗe ya yi miki?" Jinjina kai ta ce, "Kusan haka ne, kusan ba haka ba ne. Idan na ce fyaɗe kamar ban masa adalci ba. Tun da fyaɗe akan kulle kowace dama, amma mutum ya yi amfani da hikimomi ya buɗa su, ya shiga har ya kai ga aikata shi. Ni ko kowace ƙofa a buɗe take. Na yi ƙoƙarin damƙa makullin wa kakata mahaifiyar Uncle Shatima da kuma Amba mahaifiyata, amma sun kasa karɓa. Hakan ne ya zame masa tsanin aikata komai. Nusaiba, me ya yi min saura cikin rayuwata? Kuma ƙanin mahaifiyata shine ya fara bani lasisin lalacewa. Idan na so na tsaya iya haka, idan na ga dama na ci gaba da watsewa. Na rantse da Allah lokaci ya ƙure. Ba zan bayyana wa wani sirrin ɓoye ba, amma ni na sani sai an yi ruwan shuka rana ta haska, sannan akan samu fitar tsiro. Wata rana komai zai bayyana." Kallonta ta yi da sauri ta ce, "Ta yaya?" Murmushi ta yi mai haɗe da kuka ta ce, "Ban san ta ina ba, ni dai kawai na san irin wannan abin kunyar baya ɓoyuwa. Zan yi iyakar bakin ƙoƙarina na ɓoye ɗin. Idan na kasa zan bar shi ya fashe, tunda ba ni ɗaya zan ji kunyar ba." Girgiza kai Nusi ta ce, "Tabbas akwai ƙura, ni kam na daɗe ban ga ɗan akuya irin Shatima ba. Yanzu me burgewarsa, me jin daɗinsa, don Allah me ya ji a jikinki da ya lalata miki rayuwa?" Sun koyar da kanta tai tana sharar ƙwalla tana wasa da yatsunta. Ɗago kansu suka yi da sauri lokacin da suka ji an buɗe ƙofar an shigo. Suka ɗaga kai dukkansu gabansu na faɗuwa. Ajiyar zuciya Anti Fati ta ce, "Tun safe Shatima ya kira ni ya ce min kin gurɗe a ƙafar bene har sai da aka yi miki gyaran ƙashi." Dukkansu numfashi suka sauke. Nusi ta ce, "Eh wallahi, ga ciwon ciki da ya sanya ta a gaba, sai da ma ya kawo mata magunguna." Zama tai tana yi mata sannu tare da ƙare mata kallo iya daren jiya zuwa wayewar garin yau. Duk ta zabge sai manyan idanu da dogon hanci. Hannunta ta kai jikinta ta ce, "Akwai zazzaɓi a jikinki kuma kukan nan ya isa haka. Ke matsalar ciwon ki kuka Huda, babu wanda zai yaye miki sai wanda ya ɗora miki. Yanzu tashi mu je na haɗa miki ruwa ki gasa cinyar taki, za ki ji dama idan kika shafa kwamfo." Duk yanda Huda ta so ta ƙi yarda, Anti Fati matsa mata ta yi, ta shiga ta haɗa mata ruwan ɗumi, ta kamo ta ta langwaɓe a jikinta suka shiga ban ɗakin. Ba ta so ta fahimci wani abu, hakan ya sa suka shiga ta zame ta zauna a ƙasa. Baiwar Allah Fatima sai sannu take zuba mata, ta ringa danna mata cinyarta ta hagu, kasancewar ta ce ita ke ciwon sosai. Huda ke kallon Anti Fati tana kuka. Ba kukan zafin gashin cinyar da take mata ba ne, a'a, kukan tausayin kanta ne a karon farko a rayuwarta da ta fara yi wa Anti Fatima ƙarya, karon farko da ta fara ɓoye wa matar kawun nata matsalarta. Matsalar da ta yi ittifaƙin idan ta faɗa wa Anti Fati cewar ba asalin abin da ya shirya mata ne ya faru ba, yau sai an ƙona gidan. Masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Gidan Ankul Sabon Salo, wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa, yake zuwar muku a wannan tashar tamu. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.